Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin rahotannin Almizan tare da ni Fatima Muhammad Ahmad. Dandalin matasan harkar musulunci na garin Bauchi da kewaye ya kammala mu'tamar wanda aka saba shiryawa duk bayan watanni a Lahadin da ta gabata. Wakiliyarmu Fatima M. Kabir na ɗauke da ƙarin bayani.
Mu'tamar ɗin ya fara ne tun ranar Juma'a 25 ga wata zuwa Lahadi 27 ga wata. Malamai da daman gaske ne suka gabatar da jawabai daban-daban ta janibobi daban-daban. Sannan suka gabatar da jawabai akan fannonin mujahada da ƙalubalen da ke gaban matasa, yaƙin ruwan sanyi wato Cold War, gudunmawar 'yan uwa mata ga harkar musulunci, muhimmancin 'yan uwantaka a musulunci. Sannan kuma wakilin dandalin matasa na Da'iratul Am wato Alhaji Ado ya ja kunnen matasa da su tashi su dage su yi aiki domin Allah, sannan su tsayu akan turban gaskiya. Sai Sheikh Jawad Adamu Tsoho ya yi magana ne akan muhimmancin neman ilimi ga matashi. A lokacin mu'tamar ɗin ma an gabatar da wasan motsa jiki, ƙwallon ƙafa da wasanni daban-daban daga fannin Sisters da Brothers kafin zuwan karin kumallo a ranar ƙarshe kenan. Daga nan sai aka ba sha'irai suka rera waƙe, sannan sai Malam Umar Sa'id Gani ya gabatar da jawabi akan matashi da sanin makaman aiki, inda a jawabansa yake cewa kowane matashi ya san aikinsa kuma ya yi aiki da ikhlasi, ku kuma kasance masu karɓan shawara ta kowane fanni, sannan ya kawo misalai daban-daban. Malamin ya ƙara da cewa mu kasance masu jajircewa da gogewa akan aikinmu. A duk lokacin da muka sa aiki a gabanmu, mu ji cewa kawai aikin zai yiwu, ko ma mu ce ya ma yiwu, amma a duk lokacin da ba mu ji hakan ba, ba za mu cimma wannan manufan ba. Wakilin 'yan uwa na garin Bauchi, Malam Yusuf Yashi, shi ya jagoranci rufe taron da addu'a. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Muhammad Kabir, Almizan TV daga Bauchi.
'Yan uwa ɗalibai almajiran Sheikh Zakzaky na yankin jihar Zamfara sun kammala taron ƙarawa juna sani mu'tamar a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, kamar yadda wakilinmu Sharif Munawwar Muktar ya aiko mana.
Taron, wanda shi ne karo na farko da dandalin ɗaliban harkar musulunci reshen jihar Zamfara suka fara shiryawa, an gudanar da shi ne a muhallin makarantar Fudiyya Islamiyya da ke unguwar Dallatu, kuma ya samu halartar ɗalibai da dama daga dukkan sassan jihar Zamfara. Tun farko da addu'o'in neman lafiya ga jagora aka fara, kana aka kalli documentary na Sharfuddin. Wakilin 'yan uwa na Gusau, Malam Shu'aibu Eska, ya gabatar da lacca akan maudu'i mai taken zaburar da 'yan uwa akan sauke haƙƙin jagora. Sannan Malam Najibu Yusuf kuma ya yi maudu'i mai taken tarihin kafuwar Academic Forum. Dr. Aliyu Aƙilu Ibrahim Shinkafi ya gabatar da maudu'i mai taken muhimmanci da wajabcin neman ilimi. Sai Dr. Abubakar Aliyu Adamu Sokoto ya gabatar da maudu'i mai taken ayyukan gwagwarmaya akan ɗan Academic Forum. Sai aka gabatar da tattaunawa tsakanin mahalartan, inda kowane ɗalibi ya tashi ya yi bayani akan halin da suke ciki game da raya ayyukan gwagwarmaya a cikin makarantunsu. Dr. Fatima Ismail Zaria ta gabatar da maudu'i mai taken yadda ya kamata ɗaliban harka su kasance a cikin makarantunsu. Sai ranar khatama, an fara da tamsiliya ne game da muhimmancin gudanar da ayyukan gwagwarmaya a cikin makarantu. Sai coordinator Suhaila Nura Tsafe ta gabatar da maudu'i mai taken shajja'a 'yan uwa akan raya lamarin forum. Sannan aka gayyato Malam Kabiru Isa Yari, shugaban ƙungiyar Shu'ara'ul Islam Muddahu Sayyidul Anam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ya gabatar da majalisin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa. Sannan aka gabatar da babban baƙo mai jawabi. Malam Kasim Abubakar, wakilin 'yan uwa na garin Tsafe, shine ya gabatar da jawabin rufewa tare da yin ta'aliki akan dukkanin darussan da aka tattauna tun farkon fara wannan mu'tamar har ranar ƙarshe. An dai fara wannan program lafiya kuma an ƙare lafiya cikin nasara da kyakkyawan tsari. Ƙarshen rahoton kenan. Munawwar Muktar, Almizan TV, daga Gusau, jihar Zamfara.
Arewa maso Yamma a tarayyar Najeriya.
An gabatar da karatun daura a Potiskum, kuma masu dauran sun gabatar da ƙwarya-ƙwaryan walima domin taya junansu murna, in ji wakilinmu Muhammad Alhajin Kwangi.
Almustapha reshen Potiskum sun yi bikin kammala karatun daura da wasu daga cikin ɗalibanta suka ɗauki tsawon wata 3 suna yi. Yayin daurar tasu an koyar da su abubuwa da suka shafi addini kamar irin su irfani, Larabci, Sakafatul Islam da fiƙihu da sauran abubuwan da suka shafi addini. An fara taron ne da sanyin safiyar ranar Lahadi 27 ga watan 12 shekara ta 2020. Bayan buɗe taro da addu'a, aka saurari karatun Alkur'ani mai girma. Kai tsaye aka gabatar da babban baƙo mai jawabi, Malam Salisu Yahuza. Ya yi jawabi sosai akan mahimmancin neman ilimi da kuma aiki da shi. Bayan kammala jawabin nasa ne aka gabatar da Malam Idris Musa Tela ya jagoranci miƙa wa ɗaliban shaidar kammala karatun da suka yi. Bayan miƙa musu shaidar kammala karatu da aka yi, aka saurari jawabin godiya daga wasu ba'adin ɗaliban. Bayan kammala jawabin godiya ne sai aka gabatar da Malam Alhaji ya rufe taro da addu'a. Muhammad Alhajin Kwangi, Almizan TV daga Potiskum, jihar Yoban, tarayyar Najeriya.
A Suleja ma, 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky sun gabatar da muzaharar neman a saki Sheikh Zakzaky da ke tsare shekaru 5 kenan, in ji Nasiru Abubakar.
Muzaharar an fara ne daga Old Minna Garage, aka biyo ta National kan titin Minna Road, daga nan kuma aka bi ta Transformer, aka isa Roundabout, aka wuce zuwa Dawaki Junction, daga nan aka bi Town Hall, aka ɓilla ta ƙofar masallacin Idi, daga nan aka nufi Murada, aka raɓe ta IBB Market, sai aka bi ta One Way, aka koma ta National, aka ɗauki hanyar unguwar Zariyawa, muka isa unguwar Magajin Malam. A wajen ne aka yi jawabin maƙasudin muzahara tare da addu'o'i. Kwamandan Harisawa, Auwal Kafin Hausa ne ya yi addu'o'i ya rufe. Ƙarshen rahoton kenan, Nasiru Abubakar, Almizan TV daga Suleja.
Su ma 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky na Kaduna sun gabatar da muzaharar neman a saki Sheikh Zakzaky da ke tsare shekaru 5 kenan, in ji wakilinmu Musa Suleiman Bala.
A ranar Asabar ne 'yan uwa almajiran Sayyid Zakzaky na garin Kaduna suka gudanar da gagarumar muzahara. An fara muzaharar ne da misalin ƙarfe 5 na yamma a daidai junction ɗin Gwamna Road da ke babban titin Kaduna zuwa Abuja. Muzaharar dai ta samu halartar ɗaruruwan mutane, inda ake tafe ana shelantawa al'umma dalilin fitowar. A wannan karon ma an fara muzaharar lafiya an kuma tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Musa Suleiman Bala, Almizan TV a Kaduna.
'Yan uwa musulmai almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Gashuwa sun gabatar da mu'tamar na wuni ɗaya, in ji sabon wakilinmu Ibrahim Garba Jajimaji.
Asabar ɗin nan ne 'yan uwa almajiran Said Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na shiyar Gashuwa Nguru a yankin Potiskum suka shirya mu'tamar na wuni ɗaya domin kusato da 'yan uwa da kuma ƙarfafa juna a ciyar da harka gaba. Shi dai wannan mu'tamar shi ne karo na uku, kuma ya sami halartar 'yan uwa na kusan dukkan garuruwan da ke shiyar. Garuruwan dai sun haɗa da Gaidam, Gashuwa, Jajimaji, Guri, Gagiya, Marma, Likori da sauransu. Daga cikin malaman da suka gabatar da jawabai a wajen taron sun haɗa da Malam Muhammad Bello Alfilati Gashuwa, Malam Abdulrahman Nguru, Malam Adam Aliyu Jajimaji, Malam Abdullahi Ibn Said Gashuwa da kuma Malam Aliyu Sale Nguru. An gabatar da mu'tamar ɗin lafiya lau, kuma 'yan uwa da dama sun fa'idantu da wannan. Tuni mahalarta suka koma yankunansu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Malam Garba, Almizan TV.
Daga Jajimaji, jihar Yobe, Nijeriya.
Da wannan rahoton shirin namu na yau ya zo ƙarshe, a madadin kowa da kowa, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa mu haɗu a mako na gaba. Bisalam.